Ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. A lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a sakan ɗaya yana girman minti ɗaya, a minti ɗaya yana girman awa ɗaya, a awa ɗaya yana girman kwana ɗaya, a kwana ɗaya yana girman sati ɗaya, a sati yana girman wata ɗaya, a wata ɗaya yana girman shekara ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi ranar Litinin, ya shekara 63, ya koma ga Allah ranar Litinin. Shi ma Sayyidina Abubakar ya shekara 63, ya koma ga Allah a ranar Talata. Sayyidina Usmanu, watan Sayyidina Umaru, shi ma ya shekara 63, ya koma ga Allah ranar Laraba. Shi kuma Sayyidina Aliyu ya shekara 63, ya koma ga Allah ranar Alhamis. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai tashi alkiyama a ranar Juma'a saboda martaba da daraja na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata 11. Ramzinsa shine fasa'ahu hazazara jasamama. Ha'in nan Khadijatu, sadin nan Safiyatu, ainin nan Aishatu, ha'in nan Hindu, ha'in nan Hafsatu, za da za Zainabu, ra Ramlatu, ja Juwairiyatu, sa Saudatu, ma Maimunatu, ma Mariyatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa rafa'ana laka zikiraka, ɗaukaka ambatanka. Da haka shi manzo Allah a dukkan sakan, a dukkan minti, a dukkan awa, a dukkan rana, a dukkan sati, a dukkan shekara ana ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗaukaka ambatan shi. Saboda haka inda aka ce Allahu, za a ce Muhammadu. Idan aka ce Allah, za a ce Annabi. Da an ce la ilaha illallah, za a ce Muhammadu. Kana yin sallah, za ka yi salati. Da ka je Makka, za ka je Madina. Kana yin farali, za ka yi sunna. Kana karanta Qur'ani, za ka karanta hadisi. Kana bin Allah, za ka bi manza Allah. Idan ka bi manza Allah, ka bi Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manza Allah, hakika ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a sama ana kiran shi da suna Sayyidina Ahmadu, a ƙasa kuma ana kiran shi da suna Sayyidina Muhammadu. A barzahu ana kiran shi da suna Sayyidina Hamidu, a ranar alkiyama za a kira shi da suna Sayyidina Mahamudu. Allah yake cewa wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maqamul mahmud, sannan kuma Allah zai ba shi ruwa alkausara, wanda wannan ruwan alkausaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata hasken shi ya fi na nono, ƙanshin shi ya fi na almiski, zaƙin shi ya fi na zuma. So ɗaya idan mutum ya sha, wata ba zai ƙara jin kishi ba. Adadin kofunan shi kuma adadin kofuna, wata adadin taurarin sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai wanda a cikin mutane Sayyidina Abubakar, wata Sayyidina Aliyu shine zai ba shi ruwa alkausara ya sha. Wani kuma a cikin mutane Sayyidina Usmanu shine zai ba shi ruwa alkausara ya sha. Wani a cikin jama'a Sayyidina Umaru shi zai ba shi ruwa alkausara ya sha. Wani ko a cikin mutane Sayyidina Abubakar shine zai ba shi ruwa alkausara ya sha. Akwai wanda soyayyen shi da matsayin shi ta kai Annabi Muhammadu da kanshi shine zai ɗauki ruwa alkausaran ya bashi. Wani ko zai ga yana sha ne amma bai ga mai bashi ba, sai ya ce manin lazi yasqini, wane ne yake shayar da ni? Sai ji an ce wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sunansa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Galib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Kinana ibn Huzaima ibn Mudrika ibn Ilyasa ibn Mudar ibn Nazar ibn Ma'ad ibn Adnan, wanda dangantakar shi ke saduwa da Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alaihi ma wa ala nabiyina salatu wasalam. A yan uwa, ai mana afuwa, ba lokaci sosai kuma akwai sauran malamai. Shi ai mana afuwa. Allah ya kara mana kusanci da manzo Allah. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya yaye dukkan damuwanmu.